Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce gaisuwa ta yi sama-sama da su, ta kama hanyar fita, sai ummanta ta dakatar da ita. "Bilkisu, wait." Dakatawa ta yi cak, sai ta juyo da murmushinta ta ce, "Na'am Umma." Irin ko a jikinta ɗin nan ta yi responding, sai abin ya ba su mamaki. Tasowa Hajiya Zinat sai ta rako ta. Irin ko a jikin nan nata ta yi responding, sai abin ya ba su mamaki. Tasowa Hajiya Zinat ta yi, ta tako har gaban Bilkisu, ta tsaya tana examine nata, sai da ta gama ƙare mata kallo tsaf, sannan ta ce, "Why are you overexcited? Why are you overexcited?" Surprise look ta ba ma umman nata kafin ta ce, "Don't I have the freedom and right to be happy?" Sai ta girgiza mata kai tana ce mata, "Of course you do, baby." Sai Bilkisu ta yi murmushi tana faɗin, "Alright, zan tafi dan ina da surgery da zan yi." Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "Wish you success." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. "Thanks," ta ba ta amsa, daga haka ta sa kai ta yi ficewarta. A wurin aikin ne har ta canja zuwa scrub, sai ta ga kamar tana buƙatar wani abin, sai ta cire ta yi waje cikin sauri don ba ta yi zaton crap ɗin nan zai taso mata ba. Cikin sauri sauri ta nufi hanyar fita, tana zuwa bakin ƙofar hankalinta na wani wurin. Bata ankara ba ta ji ta bangaje mutum. Cikin sincerely apology voice ta ce, "I'm so sorry." Makale mata kalmar ta yi ta kasa karasawa sakamakon ganinsa duk ya canja kamanni. Suma ne cike a fuskarsa. Gashi dai ya yi shiri mai kyau, amma da an gan shi an ga wanda kwanciyar hankali ya ƙauracewa. Ras ta ji gabanta ya faɗi, yanzu Zaid ɗin nata ne ya dawo haka wani irin kamar Yanzu Zaid ɗin nata ne ya dawo haka wani iri kamar marar gata. Ya Rasulullahi, me ya same shi? Muryarsa ne ya mata amo a kunnenta. "Be careful, please." Sai ta ɗaga ƙwayar idanunta daga saman lips ɗinsa da take kallo, ta mayar cikin ƙwayar idanuwansa. Sai kuma suka tsaya kallon kallo, ita so take ta san me ya mayar da shi haka, duk ya canja mata. Sonsa ne yake fusgarta kamar za ta yi hauka. Sonsa na bala'in yi mata tafiyar Sonsa na bala'in yi mata tafiyar tana Sonsa na bala'in tafiyar da ita. Kafatanin jikinta shigarta sonsa yake kafatanin jikinta. Da a ce bata mallake shi ba, da ta tafka asara har da present situation da suke ciki tsakaninsu. Bata taɓa daina son sa ba. Thank goodness that Jesus is a Muslim, at least he is hers. Ko ba su kusa ko ba su tare, mijinta ne. She is entitled what to do. Ƙura mata idanuwa yana kallonta kamar kar ya daina kallonta, kamar su dawwama a haka har ƙarshen rayuwarsu. Kwata-kwata ya manta a asibiti suke, sai ya maida duka hankalinsa gare ta yana kallonta, sai ya ga kamar ma ƙara masa kyau da kwarjini ta yi a 'yan kwanakin da bai ganta ba. Ita ce ta yi ƙarfin halin ɗan ja da baya, tana son hana kanta fallasa damuwarta a gaban shi, sai dai ta kasa don crap ɗin abin nan ya assasa mata, don haka ta ɗan raɓe ta gefensa ta wuce shi. But unfortunately, tana kaiwa tsakiyar passage ɗinta ta yanke jiki ta faɗi ƙasa. Sauran ta yanke jiki ta yi ƙasa, sauran kaɗan ta faɗi, amma hakan bai faru ba dan tsintar kansa ya yi ta baya ta ya taro ta. Dama yana biye da ita, amma a tsanake yake tafe don kar su yi bumping juna. Tana faɗi jikinsa, haka ta.
Tana faɗuwa jikinsa ta tafi sululu, idanuwanta lumshe, numfashinta na fita wani iri. A birkice ya shiga jijjiga ta yana kiran sunanta, haɗi da tapping chest ɗinta. "Baby, baby, oh no, baby, come on, please, please, open your eyes. Ba na son irin wannan wasar, please wake up." Ko motsi ba ta yi ba, haka yana kiran sunanta yana jijjiga ta, har ya ɗau lokaci rungume da ita a jikinsa. Ɗauko kanta ya yi manna a ƙirjinsa yana kai kawo a durƙushe kamar zai yi kuka. Don tsoronsa da fargabarsa shine ba dai wani ciwon ne ya kama ta ba kamar yadda yake gudu. Tsoro ne mai tsanani ya shige shi. Gashi in har ta shiga halin rashin lafiyar nan, san mantawa yake da yadda ake ba da taimakon gaggawa. Sai ya ɗau lokaci kafin ya yi nazari, brain nasa ya gaya mai daidai. Kiran sunanta yake kamar marar hankali tsawon lokaci, bai yi tunanin yi mata wani abin ba. Sai da wata ta zo wucewa daga cikin clients da ke asibitin, sai ta ga abin da ke faruwa. Ai kuwa ta buɗe murya tana kwala kiran a kawo ɗauki. Da sauri aka shiga firfitowa, tuni aka cike wurin. Cikin ƙwarewa wani doctor ya azamar janye ta daga jikinsa yana son ɗaga ta. Ai tuni ya hankaɗa shi gefe yana faɗin, "Can't you see that she is my wife? Hmm?" Sai doctor ɗin ya ja baya yana mai ce da shi, "I'm sorry, Dr. ZM, but she is losing her consciousness. Do something, please." Sai a sannan ya dawo da dubansa gare ta yana gwalalo idanuwansa waje cikin fargaba kamar wawa. Ya maido da idanuwansa ga doktan yana mai ce da shi, "She is losing consciousness." Gyaɗa mai kai ya yi, sai ma ya dawo da idanuwansa kanta kamar an tsikare shi, ya yi wuf da ita a jikinsa ya fara tafiya da ita yana ce ma mutanen da ke kan hanya, "Get lost, excuse me, ku matsa min a hanya." Haka ya rinka faɗe-faɗe kamar marar hankalin da ya zauce da yawa. What could possibly happen to her? Why the sudden entanglement? Mamakinsa jama'an wurin suka yi, sun ɗauka zai shigar da ita ciki ne sai a duba ta, amma sai suka ga yayi hanyar waje da ita duk a hargitse, bai magani sosai. Don rashin lura ne yasa har ya wuce Dr. Muhammad bai sani ba, har yana ce mai, "Move, get out of my way, will you?" Da matuƙar firgici ya maganar ya shige da ita motar, ya yi saurin zagayawa ya shige yana haki ko ɓata lokaci ko yana haki. Ba ɓata lokaci ya ba motar wuta ya fige ta da matuƙar speed ya yi gaba. While Dr. Muhammad has been wondering me ya sami baby doctor ɗin da zai ya ruɗe haka again, ina za su tafi? Girgiza kansa ya shige daga cikin asibitin don jin ko akwai wanda ya yi witnessing abin da ya faru, don shi zuwansa kenan. Autonomy. Zuba gudu ya yi a kan titin kamar ya yi tsuntsuwa ya tsinci kansa da ita a inda ya yi nufin zuwa. Gani yake san motar ba ta mai sauri yadda yake so. Ta yamma matarsa za ta shiga unconscious sannan bai sani ba? Me yake yi? Me ke damunsa? Sharara gudu yake yi bisa kan shimfiɗaɗɗiyar titin cikin garin Abuja, amma bai gamsu ba, kusan sau biyu yana bumping ma motoci. Kariyar Allah ne kawai hatsari bai auku ba akan titin nan. Da muguwar speed ɗin nan ya ƙarasa zuwa gidansu kamar zai tayar da street ɗin saboda ƙarar horn da ya rinƙa yi. Daga cikin gateman ɗin ya zo da sauri kamar an jefo shi yana gyara hularsa ya buɗe gate ɗin. Bai tsaya har gate ɗin ya gama buɗewa ba ya turo hancin motar shi. Kaɗan ya rage bai yi kan gateman ɗin nan ba da gudun tsira. Da gudun tsira da rai gateman ɗin ya ja gefe yana buɗe baki idanu waje. Tun da yake gidan nan ya fara aiki, Zaid bai taɓa zuwa gidan ransa ɓace ba kamar yau ɗin nan. Daga dukkan alama kuma abu ne mai matuƙar firgitarwa ya faru da shi. Motar kanta da tana iya magana za ta faɗa, don bai taɓa jan mota da speed haka ba kamar mahaukaci sai yau. Kullum cikin sanyi yake jan motarsa, but yau is a different thing. A yadda ya ja burki da motar cikin karaji, bai tsaya kashewa ba, ya fito cikin sauri ya buɗe back door, ya zura hannuwansa ya ɗan shigar da kansa ciki kaɗan, ya kai kunnensa daidai saitin ƙirjinta ya manna na wasu seconds, sannan cikin sauri da kiɗimewa ya ɗauko ta a hankali ya fito da ita daga cikin motar, ya fito da ita waje. Da ƙafarsa ya rufe ƙofar motar, sannan ya yi cikin gidan da ita cikin gudu-gudu. Yana shiga ya kalli sideways ya ga ba zai masa ba, don haka ya shiga taka matattakalar da ya sada shi da benen sama. Rasa inda zai Rasa inda zai dosa da ita ya yi tsabar ruɗewa. A nan balcony ya shimfiɗe ta yana magana da ita kamar tana jinsa. "I'm coming, I'm coming, baby, just wait, I will be back, back." Da gudun ya hanyar ɗakinsa ya hau binciko immediate first aid materials nasa. Ga sunan gabansa amma bai yi nasarar ganin su ba sai da ya kuma birkita kayan durowa ɗin sannan ya hango su ta gaba-gaba. Kwashe su ya kamar doki ya yi waje yana ta sauri. Da zuwansa ya durƙusa ya hau cire mata boturar rigarta da ke ƙwaya huɗu kacal. Gaba ɗaya ya cire mata su ya buɗe rigar yana noticing rising and falling na ƙirjinta. Sai ya ƙara saurin abin da yake yi, kai hannunsa saman black vest da ta saka, ya yi sama da vest ɗin, sai kuma ya ga ai duk san makal don zai takura ta a ƙirjinta. Sai kawai ya hau maneuvering rigar da ke jikinta tare da ita kanta har dai ya cire rigar. Sannan ya dawo kan vest ɗin, shi ma ya yi sama da shi ya cire. Dama tun a motar veil da ta yi rolling a kanta ya zame, don haka da ya gama cire mata vest ɗin sai ya warware mata sumar kanta. Duk fa jikinsa na ɓari yake wannan abin. Idanuwansa ne suka sauka saman fresh protruded captivating boobs, very shiny and tender. Sai kuma ya tsaya kallon su yana faman haɗiyar yawu. Sai a lokacin ya fara jin heartbeat nasa na ƙaruwa, ya ji idanuwansa na mai duhu-duhu. At the same time sun fara mai wani iri kamar an hauro mai. Ya ji tuni zufa ta fara ƙwace mai, sai ya ji bakinsa kamar babu saliva, duk ya ƙafe, ya fara jin ƙishirwa. Rate at which his heartbeat is almost 10 beats per 1 second. Abin ya rikita shi. Mantawa ya yi da first aid treatment zai bayar, ya shagala kallon ƙirjinta. A banza a banza ya ɗau mintuna 6 yana kallon ƙirjinta. Fuskar ba abin kallonsa ba ne, don da ƙyar yake ƙifta idanuwan, da ƙyar ya sauke su akan boobs ɗinta. Kallon bra ɗin ya yi, ya ga fari ne kuma mai ɗan kauri ne, bai da ado ko kaɗan, dan bai da ado ko kaɗan. Haka ma ya kama ta ba kaɗan ba, wanda shi ya sanya ma boobs ɗinta suka leƙo waje sosai don ɗas ya zauna mata, ya yi containing size ɗinta. A hankali ya taɓo bra hand ɗin sai ya lumshe idanuwansa yana jin wani spark cikin kansa kamar tsutsotsi ke mai maimaye. Idanuwansa lumshe ya shiga yawo da hannuwansa yana saukowa da shi ƙasa. A hankali yana zagayawa da shi, ya yi sama ya yi ƙasa da shi. A wani karon da ya zo yin ƙasa da shi ne sai ya ji ya taɓa wani lallausar abu. Daɗa lumshe idanuwansa yana amsar spark ɗin da yake ji. Gashi ƙishirwarsa na ƙaruwa, amma baya jin zai iya haƙura da taɓa abin nan da hannunsa ke kai. Hannunsa na kan abin da bai san ko menene ba, sai ya kuma tura hannunsa ciki don ya ji kamar akwai abin da ya ma hannunsa shamaki ya hana shi ƙarasa shiga ciki duka, sai kuma yana son sanin menene wannan ɗin mai laushi da daɗin taɓawa. Yana zurma hannunsa ciki ya kuma jin laushin ya ƙaru. A tsugunne yake, amma sai da ya zame ya zauna bai sani ba, idanuwansa lumshe, duk ya rasa mai ke mai daɗi a rayuwarsa. Hannun na ciki amma bai bar shi haka ba. Haka ya rinƙa juya shi in a circular motion. Wani sensation ne ke fusgarsa from nowhere, sai numfashi yake yi kamar mai son ƙwato numfashinsa. Yana cikin juya hannun nasa ne sai ya ji wani hard surface. Still idanuwansa lumshe don bai son buɗe su. Ya kai hannunsa sosai wurin hard surface ɗin nan sai ya rasa menene. Ya taɓa, ya taɓa, ya ji ya taɓa, ya taɓa, ya ji bai kai sauran parts ɗin da yake taɓawa laushi ba, sai ya ci gaba da pressing wurin da ɗan ƙarfi. Wani nishi ta ja daga kwancen da take kamar wacce aka yi wa allurar lidocaine, amma bai yi exhibiting effect ɗinsa ba. Nishin da ta yi ne ya saka shi buɗe rinannun idanuwansa gaba ɗaya. Daga eyeballs ɗin ne har eye white ɗin sun dawo jajaye kamar wuta aka cinna musu. A kasalance ya buɗe su ya sauke saman fuskarta, sai ya ga kamar tana battling da numfashinta.
Obstruction ne ya hana ta numfasawa da kyau. Waro idanuwansa ya kalle ta, ya kalli hannunsa, sai ya gan shi cikin bra ɗinta. Da gudu ya cire hannun yana haki da sauri da sauri sauri da sauri sauri. Kallon ƙirjinta ya yi, sai ya saurin kawar da idanuwansa ya mayar gefe kamar an tsungure shi, sai ya kuma dawowa da dubansa ga fuskarta. A nan ya fara tunanin me ya kamata ya yi dama before he was carried away. Tunowa ya yi, don haka da azamarsa kamar mad person ya hau dubo bra hook ɗin. Da ƙyar hannunsa na bari ya cire hook ɗin, ya yi saurin cire mata hannun bra ɗin. Sai kuma ya kasa cire bra ɗin gaba ɗaya, yana kallon boobs ɗinta, yana jin wani abu na ɗibarsa akan ya yi wani abu, sai dai bai bi shawarar zuciyarsa ba, ya juyar da fuskarsa gefe, sannan ya laluba ya cire bra ɗin. Yana gamawa ya juyo cikin sauri, da yake ya saka abin a ransa, yana juyo da kansa, bai sauke idanuwansa kan komai ba sai saman boobs ɗinta da zuwa yanzu they are widely open, well exposed and attracting. Sai kansa ya fara sara mai, yana jin kamar ya kai fuskarsa wurin ko zai samu sauƙin sarawar da kansa ke masa. Wani abu na hana shi, amma shi a cikin zuciyarsa yana son kai fuskarsa nan wurin, sai dai bai bari ya aikata hakan ba. Sai ya tuno resuscitating nata ya kamata ya yi in a wink of an eye. Sai ya kai bakinsa cikin nata, amma sai ya ji resistance, don haka ya ɗago fuskarsa, sai ya ga bakin a rufe yake. Hannunsa ya sa ya kai saman lips ɗinta ya taɓa, ya shiga bin lips ɗinta da silent moves, yana jin wani iri. Sai ta kuma jan numfashi, this time akwai alamun distress a numfashin nata. Don haka yana jin sautin numfashin, sai ya kawo ɗaya hannunsa ya yi dilating two lips ɗin, separating upper and lower lips ɗin, don ya sami damar hura mata iska ciki. A rate of 42 ya riƙa hura mata iskar bakinsa, sai ta fara picking kaɗan-kaɗan tana fisgar numfashi. Ganin haka sai ya rage, ya mayar da ratio ɗin zuwa 2 ratio 2. Bai ma yi gigin haɗawa cardiac chest compression ba, don ya san ba iya yi zai yi ba, sai dai ma ya yi abin da zuciyarsa ke ingiza shi da ya yi, and he wouldn't like that to happen in their present condition. Sosai ya wura mata iska har ta fara regaining, tana numfashin da kanta. Shi kuma haka ya zuba mata idanuwa yana kallonta, amma kasancewar ta ɗan ɗau lokaci tana unconscious, sai kanta bai buɗe ba. Sai kanta bai buɗe ba gaba ɗaya. Ko da ta buɗe idanuwanta cikin nasa idanuwan, ta sauke har ta mai kallon second, sai kuma idanuwan nata ya rufe, alamar dai ta farfaɗo, kuma alhamdulillahi bacci take buƙata. Yana gama observing nata sai ya zauna haɗi da saka ta jikinsa, ya rungume ta yana kallon sama. What could possibly be the cause of her unconscious? Bai sani ba, amma koma menene, he pray ba zai kasance damuwa ba ne, don baya so ta dalilinsa ta faɗa wani halin. He knows that he wronged her, he hurt her, but he wanna make it up for her. He wanna clear himself a idanuwanta, a zuciyarta. Suna a haka sai ya ji karar wayarsa daga cikin aljihunsa. Kamar ba zai ɗaga ba, sai ya saka hannunsa ya ciro wayar, ya kai idanuwansa kan sunan. Abba na. Shi ne sunan da ya appearing a saman screen ɗin. Ɗaga wayar ya yi, ya kara a kunnensa, ya yi sallama. Daga ɗaya ɓangaren sai Dr. Muhammad ya amsa sallamar haɗi da tambayarsa. "Ɗazu na shigo asibiti sai aka tare ni ana faɗa min cewa ba ku jima da barin asibitin ba, kuma an sanar da ni cikin sauri ka fita tare da matarka. Is everything alright?" Cikin sanyin murya ya ce, "Abba, ni ma ban sani ba, haka ta faɗi ta sume, but yanzu ta farka, sai dai tana bacci." Sauke ajiyar zuciya Dr. Muhammad ya yana faɗin, "To, Allah ya ƙara maku lafiya." Da amin Zaid ya amsa, sannan suka yi ending wayar. A nan ƙasa ya ajiye wayar, ya maido da idanuwansa saman kanta, ya haɗe su da ɗaya hannunsa da ke saman kanta. Already ya yi clamping, yana ɗan kai kawo da ita a jikinsa. Time to time sai ya sauke mata kisses a saman sumanta, wani lokacin a goshinta. Duk ya rasa nutsuwarsa da tunaninsa, kwata-kwata kansa ya kasa hasaso masa abin yi mai ma'ana guda. Shi dai ya san yana tare da ita, rungume da ita, kuma he doesn't want let go of her.
A haka sai da suka ɗau lokaci mai tsayi suna nan zaune, shi bai ɗauke ta ya kai ta ɗakinsa ba, shi bai suturta ta ba, haka har haka ya bar ta naked. Sannan suna zaune a tsakar hanya wanda in ba tashi suka yi ba, wani in ya shigo yana iya hango su daga ƙasa. Jingina ya da ƙarfen step ɗin, ya lalubo bra ɗinta ya mayar mata da shi, sai dai bai saka hug ɗin gaba ɗaya ba, guda ɗaya ya saka ya bar sauran. Daɗa rungumo ta jikinsa ya yi yana kallon fuskarta, sai ya ga bacci mai nauyi ne ya ɗauke ta, kuma dalilinsa na ƙin tashi shine yana gudun kar ya motsa ta farka, alhalin baccin bai ishe ta ba. Wani tunani ya yi, sai ya sunkuyo da fuskarsa ƙasa kaɗan, ya kai bakinsa daidai right cheek ɗinta ya manna mata peck, sannan ya ɗaga kansa ya gyara rungumar da ya mata, ya tashi tsaye rungume da ita, yana yin komai cikin taka tsantsan don kar ta farka ta firgita, at least headache ya addabe ta. Cikin takun ɗaiɗai da tsantsani ya isa har bedroom ɗinsa da ita. A hankali ya yi taku kaɗan har ya kawo kan gadonsa, ya kai gwiwarsa saman gadon, ya rage tsayinsa, sannan ya kwantar da ita.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.